Gaskiya.
Najeriya tamkar mangoro ne. Mangoro kuma in ya nuna, akwai masu son jifa su ɗauko. To nan masu jifan su ɗauko su ne da na gida da na waje ne. Misali, yanzu arewa maso yamma inda wannan abubuwan ya fara. To wani zai iya cewa ai Fulani ne na nan, ai an san su kaza kaza. Magana ta fi ƙarfin haka, fi sabilillahi.
Irin zarge-zargen da aka yi ta a baya kenan.
Duk abin da aka yi na harsashe ba tare da tabbatarwa ba kuskure ne, kuma ƙarya ake yaɗawa. Yanzu zan baka wani misali ɗaya ta don ban so na faɗa waɗansu abubuwan da muka gane. Wani abin tashin hankali mai nauyi shine bindiga da take kaɗo jirgin sama. Ƙasashe huɗu ne a Afirka ake kaiwa, amma mazauninsu na zuwa inda suke shigo Afirka ta Najeriya ne, kuma ta ruwa ne. Daga Najeriya ake baiwa Congo DRC, ake baiwa Mozambique, ake baiwa Mali. Masu shigowa da shi suna shigowa da shi ne da sunan su 'yan China ne, kuma 'yan wata ƙasa ce daban ba China ba. To amma masu siya a nan Najeriya suke, masu amfani da shi a nan Najeriya suke. Mutanen da suke arewa maso yamma a yanzu suke faɗa suna da ita da yawa, har arewa maso gabar suna rarraba ta.
Amma kamar suwa da wane ne to ke ƙoƙarin baza waɗannan makaman haka?
Suna da masu sayar musu a nan Najeriya. Su Turawa na waje ko kuma mutanen Asia ne. Idan suka shigo da shi, akwai wanda suke sayarwa a Najeriya. Su 'yan Najeriya a hannunsu ake siya. A da ba mu san ana haka ba.
Kai dai ƙwararre ne a batun fannin tsaro a Najeriya. Shin waɗannan bayanai da kake da su haka, me yasa ba ku isar da su ga ita gwamnati domin magance wannan matsalar ba?
Ni ba na cusa kaina a komai a rayuwata. Amma idan zan iya tallafa abu, ba sai an yi ce na yi ba, fi sabilillahi nake yi. Yanzu misali, duk tafiye-tafiye da muke wannan ƙasashen, ba wani ko a gwamnati ko wani mutum da zai ce ya taba ba mu kobo mu je mu yi, kawai saboda kishin ƙasarmu ne.
Ka yi batun cewar kamar mangwara ne haka da ya nuna ita Najeriya, musamman da kake batun shiyar arewa maso yammacin Najeriya, me kake nufi?
Abin da nake nufi shine a yanzu gold da Allah ya ba mu, zinare ko, daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, Kwara, kuma da wani ɓangare ma na Kogi, duk gold ne a ƙasa Allah ya shimfiɗa. Yanzu ka duba ministrin mu yanzu ta sanin menene ma'adanin da ke ƙarƙashin ƙasa, abin da za su gaya maka daban, abin da mu muka je muka jiyo muke gani da wanda tauraron ɗan adam ya hanga ya gani, da yawansa da inda suke da yawan zurfin inda abin yake a ƙasa, abin tsoro ne. To saboda haka su sun gani sun sani cinikayyar duniya, musamman a mai, a yanzu koma za ta yi kan gold, ba wai kan naira da naira ba, ko kuma naira da dola, ko kuma a ce dola kamar yadda ta shimfiɗa duniya da. Yaƙin Ukraine da Russia wannan ya nuna a duniya cewa ga inda sabuwar duniya ta fuskanta. To idan gold shine zai zama abin cinikayya ko kuma shine zai nuna tattalin arzikin ƙasa na cinikayya, to lalle inda za a afkawa shine mu arewa maso yamman nan. Ita kuma ƙasar nan in ba canjawa ta yi ba akwai matsala. Misali, idan kana da soja, sai ka bar sojan nan da 'yan sanda suka shiga aikin kawo zaman lafiya na cikin ƙasa, sai ka haɗa su biyun su yi aiki, ai ka kashe sojan. In har dai an wuce shekara ɗaya ba su daina tare ba, shi sojan nan zai dawo ƙasa ya zama kamar police. Shi kuma ɗan sanda ne yana ƙoƙari, shi kuma yana tare da soja, zai taso ya riƙa halaye irin na soja. To aikin tsaron ƙasa bai son soja da zai zo ya zama ɗan sanda. So duk biyun an rasa su. To shekara 21 da wata 6 ana yin abu ɗaya an kasa gama, ai babu wauta da shirme irin wannan. Kuɗi na bata, baka ganin kullum a siyo babu riba, babu riba. Shekara 21 ba za a sake salo ba.
Kana nufin wannan arziki na zinare da sauran ma'adinai na daga cikin abin da wasu suke rura wannan wutar rikici don cin gajiyarsa kenan?
To wannan haka ne. Dalilin da ya sa ma aka fara kirkiro Boko Haram ai saboda a ɗauke abin da ke can ne. Arewa maso gabar ba wani ɓangaren arewa Afirka kai da ya kai su arziki. Abin da ake ɗauka a Sambisa, wanda har wani ziri da ya kai har Lake Chad, daga sanin abin da tauraron ɗan adam ya nuna ya fi ƙarfin tunani ko sanin mutum, kuma ɗauka suke kullum. Boko Haram shi koba ne ai.
Bari mu taɓo batun siyasa, za mu koma kan wannan batun tsaron. Ina aka kwana ne? A baya can kayi yunkuri, ga kuma yanzu an fara kaɗa gangarar a Najeriya.
Tun wancan lokacin zuwa yanzu ina aiki da ƙungiyoyi da yawa, kuma akwai waɗansu ƙungiyoyi sai suka je suka haɗa kuɗi, suka je suka siyo fom. To yanzu muka shiga wata jam'iyya da ake kiranta Action Alliance.
Za ka dai shiga takarar shugaban kasa?
A insha Allah, na riga na yin tikitin, kuma in Allah da zan shiga. Ina ganin lokaci yayi za a shiga siyasan gadan-gadan.
Wasu za su ce me yasa Manjo Almustapha ba ka son jibantar manyan jama'iyyun siyasa da aka fi sanin su a ƙasa haka?
Menene manya manya wajen gurɓata ƙasa? Yanzu misali, wanda yake shugabancin ai babanmu ne mu a idanmu, President Buhari, mun san shi tun muna ƙanana. To amma za ka ga wanda suka kewaye shi Su ne gurɓatattun Najeriya, suna nan da yawa. Ba kuma yadda za ka tara gurɓatattu ka ce kai kaɗai za ka tilasta su su yi abin da kake so su yi. Yanzu in ka zauna ka ce ka ɗora wannan gwamnatin a sikeli, shi da kanta ranar da bayan ya sauka daga mulkin za a zauna a sa ta a sikeli da yanda suka yi da abin da suka yi da abin da bai sani ba. Dan shi yana cewa duk wanda ya rantsuwa a matsayinka kamar na minista, amana da ya bar maka ya bar maka, wannan tsakaninka da mutane da Allah. To yawancinsu sun zo ganin haka ne kawai sun ta'adin da suka yi, ranar da zai fara fahimta, na san ranar zai sake tunani da yawa.
Yanzu mu kaddara, Manjo Almustapha, ka samu nasarar zama shugaban Najeriya, wani abu daban za ka yi dangane da tunkara matsalolin ƙasar na, musamman ma batun tsaro?
To, fi sabilillahi, ni da kaina zan fara, yan ƙasa su zama min shaida. Ranar da na yi ba daidai ba sai in sauka a hukunta ni. Ni kuma ina yaɗawa, wanda duk ya gaji bai so na, to ya san yadda zai yi da ni. In sun yi sa'a sun kawar da ni, wannan ya rage nasu. Amma mu fa abin da Allah ya shimfiɗa a yi wa Najeriya za a yi, za a yi. Ko mun zafin sa idan ko suwaye. Misali yanzu kan tsaro da kake faɗa. Kaga soja, duk sojan Najeriya ni ina ganin shi daidai yake da ɗan sanda na da.
Me kake nufi?
Saboda sun riga sun zama ɗan sandan. Kuma 'yan sandan da kuke da su sun gurɓata, sun gurɓata ne. Akwai abin da in zan yi a wata 6 zaka ji tsoron abin da za yi, amma kuma shine gaskiya.
Kamar me za a yi?
A wannan wani sirri ne daban. Abin da zan yi wa soja, ka san in mutum ba lafiya an kai shi asibiti, an kai shi ɗakin likita, za a yi mishi sojiri, ka san haka. To wannan garan bawul da zafin dole ne. Kuma akwai abin da za a kirkiro daban saboda kare ma'adanan kutukun. Kuma ana ba da dead time limit. Misali, ba shigantakan nan ta yi wa ta Boko Haram ba, wallahi ne zan ce a wata 6 in dai ba ta yi ba, duka manyan nan sai an rage muku girma, kuma za ku tafi gida, kuma za a hukunta ku. Kuɗin da aka ba ku sai kun fidda shi, sai an musu prof. A wata 6 a matsayina na shugaban kasa zan je Sambisa, can zan koma zan yi hutu, zan yi hutun sati wurin. In wani abu ya taba ni magani.
Yanzu kana nufin kuɗin da ake kashewa akan tsaro da har ma wasu ke ganin yayi kaɗan, kai kana ga ya wadatar?
Shegantaka sunana na ce sunana Hamza Al-Mustapha. Kuɗin da ake ba su a wurina cuwa-cuwa ne, shegantakar banza ce. Ni ba mun ake riƙe Najeriya ba. Kuɗin da ake ba ƙanana daga cikin yaran ni ban gan shi ba, ban san shi ba. Amma mun riƙe ƙasar ai. Kuma mu lokacin mu ba wani wanda zai ce yayi wani shegantaka ya kwana lafiya.
Ka ce shugaba Buhari ya miƙa wa mutum amana, shikenan sai ya bar shi da amanar. Kai me za ka yi daban da nasa?
A ni in na ɗauki rantsuwa ba ni da haƙuri. In kaga ana cuta, to mu magana ta ƙare. Kowa ya san akwai doka. Babu jam'iyyar tsaro ko kuma wata ministry ko kuma wata jam'iyya da babu dokar da take riƙe da ita. Yanda dokar wurin ta shimfiɗa, ko mun girman mutum ita zai shiga. Doka ruwan zafi ne, kowa ya sa ɗan yatsansa ƙone ya zai.
Amma baka gudun a ce ai Almustapha kuma maimakon demokuraɗiyya ya koma yana mulki irin na soji?
A'a, demokaradiyya doka take bi, doka nake bi. Demokaradiyya babu doka hauka ne.
To ka yi zama a gidan yari, shin da wasu da za a ce har yanzu kana kullace da su, ko da wani abu daban da za ka ce ka koya?
Zaman da muka yi na gidan yari namu daban ne, dan na wani akwai azaba da gangan da aka shirya. A cikin shekara 15, shekara 5 da wata 2, ni na san irin azabar da na sha da kuma inda aka kai ni. Sun riga sun gaya min ba zan taɓa dawowa ba, kuma wanda suka shirya su kashe ni suna gaya min ido da ido. Amma da na fito na yafe, kuma na zauna a matsayina na wanda ya yafe, saboda makaranta ce, Allah ne ya kai ni ba wani mutum ba. Kuma abin da na gani na koya da damar da na samu na tunani da na karatu da na fahimta Najeriya, zama a prison zai sa ka riƙa tunanin da a waje ba za ka yi shi ba, saboda kana jin daɗi a waje. A nan sai na yi wani tunani na zurfi, na gano cewa mutum 56 tak su ne suka riƙe Najeriya, suka hana ta motsi, kuma ba za su bar ta ba.
Shugabanni ne ko kuma dai?
Duk sun haɗu, duk kala kala ne. Wannan wata magana ce sai nan gaba za ka san su. Yanda ka ga gara take wa itace, haka suke wa Najeriya. Kuru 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 kuru, duk arzikin ƙasan su suke haɗewa. Irin wayannan da za su je hutu, hutun wata 6, 'yan Najeriya sai sun gano cewa lalle lalle sauƙi ya samu.
To amma kana jin suna iya tabuwa waɗannan?
Ga wanda yake da zuciyan zai iya, za a iya. Ƙasashe da yawa sun sha shiga irin wannan sun fita. Ni kuma na san cewa za a iya. Za a yi fushi da kai, za su tsane ka, don su suke da kuɗi a ko'ina, kuma abin da suke da shi sun
Mai gaskiya.